Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin ci gaban labarin mai suna Walƙiya kashi na 5. Dan murmushi Barista Abdul yayi ya ce, "Ka dai ji abin da take faɗa, sannan barista ta tabbatar min da yadda take maganar cike da confidence akan ita ce ta yi kisan, shi zai baka mamaki." A fusace Yarima ya ce, "To idan ma ita ta yi kisan, me yasa ba za ta faɗa mana dalilin ta na yin kisan ba? Ko kuwa ana yin kisa babu dalili ne? Idan wani ne ya sa ta yi kisan, to ta faɗa mana mana, ta tsaya tana wahalar da mu. Fatima na neman in rasa farin ciki na karo na biyu. Fatima na neman ta sa zuciyata ta buga in mutu, in bata cikin kunci da masifar da take ciki. Fatima ta ki tausayawa kanta, ta ki tausaya mu. Ni ma zuwa yanzu Yarima na kai ƙarshe cikin tsananin damuwa da tashin hankali." Hannunsa ya sa ya dafe kansa, zuciyarsa na harbawa tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito, ta yadda dama da ya cire ta cikin zuciyarsa, amma yaya hakan zai kasance bayan Fatima ita ce jinin da ke yawo a jikinsa har zuwa cikin zuciyar tasa? Rintsa idanuwansa yana tunanin abubuwa da dama, ba zai iya barinta ba. Tun da ya dafe kansa, Barista Abdul da madam ɗinsa suke kallonsa. Cike da tausaya Barista Hauwa ta nisa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Yarima, insha Allahu Fatima za ta kuɓuta da yardar Allah." Ɗago kansa yayi cikin ƙosawa ya ce, "Ta yaya?" "Addu'a za mu duƙufa da yi, sannan mu haɗu a kotu gobe." "Shikenan baristas, na gode, Allah ya kai mu goben, ni zan je gida. Ka tsaya mu ci abinci mana, don da ganinka baka da lokacin abinci ma," cewar Barista Abdul. Girgiza kai kawai Yarima yayi tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na ci ɗazun a gida, bari in je kawai." "To shikenan, sai Allah ya kai mu goben." Gyaɗa musu kai kawai yayi, ya juya ya fice jiki a sanyaye. Dukansu kallo suka bi shi da shi mai cike da tausayawa. Washe gari da sassafe Yarima ya yi shirinsa tsaf cikin ƙananan kaya, riga jeans da polo shirt masu kyau wanda suka yi matuƙar amsar jikinsa. Amma hakan bai hana rama fitowa a jikinsa ba. Fuskarsa ta yi fayo kamar ya yi zawo da amai. A can fadar sarki ya tarar da ahalin gidan dukansu. Bayan ya gaida iyayen nasa, suka yi masa addu'ar samun nasara. Sannan ƙannensa biyu suka faɗa masa buƙatarsu na son zuwa kallon shari'ar. Jinjina musu kai yayi. A shirye suke, nan da nan aka ba da motoci da matakan tsaro waɗanda za su yi musu rakiya zuwa kotun. A kotu mutane ne cike da kotun har waje waɗanda ke so su ga yadda wannan shari'a za ta kasance. Kallo ɗaya za ka yi ma kotun ka tabbatar ba ƙaramar shari'a za a yi ba, duba da yadda ta cika makil da ɗan adam. Court! Kowa ya miƙe a lokacin da alƙali Abubakar As-Sadiq ya shigo kotu. Bayan ya zauna, sannan kowa ya samu matsuguni ya zauna. "Ya mai girma mai shari'a, a yau ne ranar 28 ga watan Yuni, kotu za ta saurari ƙarar da ake yi wa Fatima Zara, wadda ake zargi da kashe ɗan sarki Yarima Habib kuma babban ɗan siyasa." Bayan an miƙa alƙali takardun shari'a, ya ƙara gyara gilashin da ke manne a idon shi wanda ya fiddo da ainihin kamalarsa da dattako na shekarun shi. Ko lauyoyin wanda ke ƙara da wadda ake zargi suna kotu? A hankali Kabir ya miƙe cikin kayan shi na lauyoyi wanda suka matuƙar amsar fatar jikin shi. Ya gyara rigar lauyoyin shi ya ce cike da dakiya da jarumta, "Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Kabir Mahmud. Ni ne lauya wanda zan tsaya ma marigayi Yarima Habib." Ya ɗan rankwafa alamar girmamawa. Cikin nutsuwa Barista Hauwa Ma'azu ta miƙe cike da kamala. Sannan ta ce, "My lord, sunana Barista Hauwa Ma'azu, ni ce lauyan mai kare wacce ake zargi, tare da ni akwai Barista Abdul Jabbar." Shi ma ya rankwafa alamun gaisuwa sannan suka zauna. Yan rubuce-rubuce alkali yayi sannan ya ce, "Ko lauyan wanda aka kashe na da bayani?" Ita dai Fatima tunda aka shigo da ita aka tsaida ta inda ake ajiye masu laifi. Idanuwanta a ƙasa suke yayin da zuciyarta ke mata lugude. Sai yanzu ne da alkali ya yi wannan tambayar ta ɗago kanta ta sauke idanuwanta akan Yarima. Take zuciyarta ta yi rauni jin abin da ya ce. "Ina da shi my lord," cewar Barista Kabir. "Kotu na sauraron ka. Ina so kotu ta bani dama domin in yi wa wadda ake zargi 'yan tambayoyi." "Kotu ta baka dama, barista." A hankali ya taka cike da nutsuwa ya isa wurin da ake tuhumar masu laifi. Sannan ya kalli Fatima Zara. Wani abu ya ji ya soke sa a ƙahon zuciya tamkar kibiya. Da ƙyar ya tattaro duk wata nutsuwa tasa da ke neman guduwa daga jikinsa ganin yadda Fatima ta fita hayyacinta. Cike da jarumta ya ce, "Kotu za ta so ta san sunanki." Kamar ba za ta yi magana ba, sannan a hankali ta ɗaga siraran lips ɗinta ta ce, "Sunana Fatima Zara." A taƙaice ta yi maganar. Sosai ya ƙara daurewa tare da shan kunu tamkar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa, sannan ya ce, "Iyayenki fa?" "Ba ni da su," ta faɗa a taƙaice. "To ina ne gidanku?" Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Ba mu da gida da ya wuce gidan marayu." Gabansa ne ya ci gaba da dukan uku uku, ya haɗiye miyau mai kauri sannan ya ce, "To Malama Fatima, ina a ranar 20 ga watan Yuni ƙarfe 2 na talatainin dare?" Gabanta ya yanke ya faɗi sannan ta rintsa idanta tana matso wasu zafafan.
Hawaye ta ce, "Ina guest house na gidan sarki." Nan da nan kotu hayaniya da maganganu sama-sama suka fara tashi. Aka buga tebul tare da umartar kowa ya shiru. Kausar da ke gefen Afnan ita ce ke jeho wa Fatima Zara kallon tsana tsantsa wanda take ji da tana da iko da ta miƙe ta shaƙe ta sai ta kai ta lahira. "To me kai ki guest house ɗin?" "Ba komi," ta faɗa a taƙaice. "Kenan wannan ya nuna kina da sa hannu a kisan da aka yi." "Objection, my lord. Ya kamata barista ya gyara salon tambayar shi, ya daina cusa ma wadda ake zargi laifi, domin har yanzu ba a tabbatar da ita a matsayin mai laifi ba. Na gode, ya mai shari'a. Barista, ka gyara salon tambayar ka. Na gode, ya mai shari'a. Malama Fatima, kotu za ta so ta ci a daidai lokacin da kike guest house me kika je yi?" "Kamar yadda na ce, ni na kashe shi, dan Allah ni ma a kashe ni kawai." Aina ce ta kaure, kowa na faɗa albarkacin bakin shi. Sai da aka bubbuga gudumar lauyoyi sannan aka umarci kowa ya yi shiru. Na gode, ya mai shari'a. A nan na kawo ƙarshen tambayata. Ya juya zuciyarsa na tsananin bugawa cike da firgici, wadda ya tattaro jarumtarsa a fili kamar baya cikin firgici ya koma wajen zamansa ya zauna. Bayan 'yan rubuce-rubuce, alkali ya tambayi ko lawan wadda ake ƙara suna da abin cewa. "Ina da shi, ya mai shari'a." "Kotu na sauraron ki." Cike da nutsuwa da jarumta ta taka har inda Fatima take, sannan ta gyara zaman rigar lauyanta. Cikin nutsuwa ta kalli Fatima ta ce, "Malama Fatima, ki kwantar da hankalinki, nan kotun adalci ce, kuma kotu ba za ta yanke miki hukunci ba har sai kin tabbatar da ke mai laifi ce. Ki nutsu ki yi ma kotu bayanin abin da kika sani." Shiru ta yi na wasu 'yan mintuna sannan ta share hawayenta wanda suka zama abokanan idanunta. "Ni ma ban san komi ba, abin da kawai zan ce shine ni na kashe Yarima." Dafe kai barista Hauwa ta yi ganin Fatima ba ta ba da haɗin kai. A hankali ta juya ta kalli alkali sannan ta ce, "Ya mai shari'a, zan so kotu ta ƙara ba mu dama domin na fahimci Fatima ba ta cikin kwanciyar hankali da za ta ba da amsoshi. Ina so kotu ta bani dama domin ƙara gabatar mata da wasu hujjoji a zama na gaba insha Allah. Na gode, my lord. Bayan 'yan rubuce-rubuce, alkali ya gyara gilas ɗinsa sannan ya ce, "Duba da wasu 'yan hujjoji, kotu za ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 4 ga watan Yuli domin ci gaba da sauraron wannan shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin a duba kwakwalwar Fatima a tabbatar da ingancinta. Sannan kotu ta ba da dokar a ci gaba da tsare Fatima har zuwa zama na gaba." Court! Kowa ya miƙe sannan alkali ya fita. Hayaniya ce kawai ke tashi yayin da duk wani mahalukin da ke cikin kotun sai da ya yi zufa, duk da fankokin da ke cikin kotun. Jama'a ke tururuwar fita daga kotun. Sai da kowa ya gama fita lauyoyi suka fito. Barista Abdul da madan ɗinsa ne suke tafe, hannunsa riƙe da rigar lauyoyi suka nufi motarsu. Yayin da Yarima ya fito a hankali yake takunsa tamkar ba zai taka ba, zuciyarsa cunkushe da bakin ciki. Ya nufi jorin gwanan motocin da suka rako su don tafiya gida. Ta gabansa mota ta wuce ta prison wadda ke ɗauke da Fatima a ciki. Idanuwansa suka kaɗu waje ɗaya yayin da kowanne a cikinsu sai da zuciyarsa ta harba. Tausayin Fatima da soyayyarta suka ƙara samun gurbi a zuciyarsa. Haka aka fice da ita yana tafe yana tunaninta. Motar da ƙannensa biyu ke ciki ya shiga wannan karan. Yana rufe ƙofar Kausar ta kalle sa, fuskarsa cike da baƙin ciki da takaici ta ce, "Yaya, ya ce wannan barista ɗin da ke kare shegiyar yarinyar nan? Me ya haɗinta da ita bayan ta faɗa cewa ita ba kowa ba ce face tsintacciyar mage wadda ke zaune a gidan marayu?" Kallonta kawai yayi ya ce, "Ban sani ba nima." Tsaki Kausar ta yi a karo na biyu ta ce, "Ai kuwa tana tare da kunya, in Allah ya yarda sai an yi wa shegiya kisan gilla." Da sauri Yarima ya kalli Kausar sai kuma ya juyar da kansa ya basar ba tare da ya ce uffan ba. Ita kuwa Afnan duk maganar da suke bata ce komai ba, sai daddanna waya take yi ba tare da ta ce uffan ba. Har suka iso gida Kausar na bambami. Turƙashi, lalle akwai wata maƙarƙashiya a wannan shari'ar, domin babu yadda za a yi a ce matsiyaciya wacce ba ta da kowa a ce an samu waɗanda suka tsaya mata a shari'a. Sai dai idan tana da manyan ta waɗanda suka tsaya mata ta yi kisan, shine suka samu lauyoyi suka ba su kuɗi suka tsaya mata a shari'a. To wallahi wallahi asirin kowa asirin kowa sai ya tonu, kuma jinin ɗanta na haifa ba zai tafi a iska ba. Dole ne mu ne za mu ci shari'ar nan. Tunda mama ta soma jaraba tana maganganunta, Yarima bai ce ko kanzil ba. Shiru ya yana saurare. Kausar da ke gefe ta ce a hasale, "Wai babu kunya babu tsoron Allah, saboda yarinyar nan shegiya wadda aka yi cikin shegenta a waje ta san abin da ta taka, sai cewa take wai ita ta kashe shi, a kashe ta kawai. Ita kuma shegiyar lauyar sai cewa ta yi wai bata cikin hankalinta yasa take amsa wannan maganar da yake mahaukaciya ce." Yarima sai a sannan yayi magana ya ce, "Ba su da wata kwakwarar hujja mama, ki kwantar da hankalinki, mu ke na nasara, ai za mu haɗu a zama na gaba." Jinjina kai mama ta yi ta kai ta kawo ta ce, "Zan sa a haɗa min tafiya, a shirya motoci, zan je guest house ɗin, zan samu securities da kaina, sannan za a kai ni wajen Yakubu wanda ke da alhakin kula da wajen, a kunna min kwamfuta in ga komi, sannan zan ba da umarni a ba mu komai a hannunmu don mu gabatarwa da Kotu a yanke wa tsinanniya hukuncin kisan, sannan kamun a kashe ta ta tona wa waɗanda suka sa ta yi kisan asiri, sannan waɗannan lauyoyi sai sun muzanta idan duniya. Dam ƙirjin Yarima ya buga, nan da nan ya nemi nutsuwarsa ya rasa jin kalaman da mama babba ta yi. Sannan su ma gidan marayu za su ɗanɗana kuɗarsu dan ta jefa su a bala'i, dole bincike ya je gare su, dole su faɗi gaskiya. Idan ma a gidan marayun take, idan ma ba a nan take ba, dole asirin kowa ya. Shi dai Yarima zaune yake tamkar mutum mutumi, tamkar an dasa shi, ya lula duniyar tunani. Me ke shirin faruwa? Yaya za a yi ya mallaki rikodin ɗin yadda Fatima ta yi kisa kafin mama ta gani? Tabbas idan ya je guest house ɗin asirinsa zai tonu, masarauta za ta gane takunsa. Miƙewa tsaye jiri na shirin ɗibarsa, da ƙyar ya tattaro nutsuwarsa a cikin dasasshiyar murya ya ce, ki kwantar da hankalinki mama, jinin ɗanki kuma ɗan uwana ba zai tafi a iska ba, matuƙar ina da rai sai na ga bayan shari'ar nan insha Allahu, kuma mu ne ke da nasara. Jinjina kai mama ta yi ta ce, Allah ya yi maka albarka, kuma wannan sanyin jikin da kake yi ina lura da kai, ka kauda shi, na san ba wani abu ne face mutuwar ɗan uwanka da ke taɓa ka. Haƙuri za ka yi, sannan abin da za ka yi kawai ka nuna wa duniya cewa kana ƙaunar ɗan uwanka shine jajircewa a wannan shari'a, wadda nasara a wannan shari'a mai sauƙi ne duba da sanin yarinyar ko wace ce ba kowa ba ce face matsiyaciya wacce za ta yi zuwan zomo duniya, ta zo a guje ta koma a guje. Babban burina bai wuce in ga an sa mata igiya a idon duniya an kashe ta kamar yadda ta kashe min gudan jini na ba. Duk duniya babu halittar da na tsana kamar ta. Wallahi summa tallahi na tsane ta saboda amfani da aka yi da ita wajen yi wa ɗana kisan gilla, ta yadda ta kashe shi ita ma ba za ta zauna a duniyar nan ba. Kalmomin mama sun zame wa Kabir tamkar wuta, duk jikinsa zafi yake yi masa, babu abin da ya tsana sama da jin wata mummunar kalma akan Fatimansa. Duk da abin da ta aikata babban laifi ne, amma ya san Fatima ba za ta aikata wannan laifin babu hujja ba. Maganar mama ce ta dawo da shi daga tunani. Wai ni kan Kabiru, ka san waɗanne lauyoyi ne suke tsayawa yarinyar nan a kotu? Da sauri ya dawo hayyacinsa ya girgiza kansa. A'a mama, zan sa a yi min bincike akan ko su wane ne, dan ba haka banza suka fito sai da ransu ba. Akwai abin da suka taka kuma sai na tabbatar da ganin bayan su a wannan tafiyar. Jinjina kai kawai Yarima yayi, dan har ga Allah mama na tsananin bashi mamaki, ko da yake babu abin mamaki dan ya san ko wace ce ita wajen son kai. Bari in je in dan watsa ruwa mama. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Walƙiya. Sai mu tara a gobe domin jin ci gaban labarin. Maman Mahmud nake cewa sai an jima ku.